Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan bidiyon za mu yi bayanin wata babbar matsala da mafi yawan masu amfani da Trust Wallet ba su san da ita ba. Sannan kuma za mu yi bayanin yadda za a magance wannan matsalar. Da fari dai, kafin mu ci gaba, idan ba ku yi mana subscribing ba, kada ka manta ka yi mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa yana za a sanar da kai da zarar mun ɗora darasi na gaba. Wani matsalar za mu bayani akan ta matsala ce ta recovery phrase. Duk wanda yake amfani da Trust Wallet, a lokacin da ya login zai ga an rubuta masa cewa wannan recovery phrase ɗin nasa su ne a matsayin password ɗinsa, kada ya share ɗinsu da wani, kuma idan ya rasa wannan recovery phrase ɗin, to kamar ya rasa wallet ɗinsa ne, don 'yan kuɗaɗensa sun tafi a banza. Wannan recovery phrase ɗin su ne za ku gan su kamar haka. Ga sunan kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Wannan shine za ka gan su guda 12 ne wannan phrase ɗin. Kowa nasa daban, nawa daban, naka daban, wancan ma nasa daban. To, wannan recovery phrase ɗin za mu yi bayani akan cewa bayan ka buɗe Trust Wallet ɗinka ka fara aiki da ita, sai zamana ka manta a ina ka ajiye recovery phrase ɗinka, wala Allah ka kwafa a takarda ka ajiye, ka manta inda ka ajiye takardar, ko kuma ka kwafa ka sa shi a inbox ɗinka na message na wayarka, sai ya zamana cewa kuma daga baya ka goge wannan wajen da ka sa shi. Yanzu kana so ka gano recovery phrase ɗin nan naka. To, ga hanyar da za ka bi wajen ka gano wannan recovery phrase ɗin naka. Yanzu bari mu je mu zuwa ga Trust Wallet don mu nuna abin mataki bayan mataki. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bari in dawo da ita haka yadda za su gani. Idan ka zo ka nan wajen setting ɗin nan, sai ka shiga multi coin wallet ɗin, sai ka danna nan wajen. Idan ka danna nan wajen, sai ka danna nan gurin. Idan ka danna, za ka ga ya nuno maka show recovery phrase. Za su faɗa maka cewa idan kai losing ɗin wannan, to recovery, idan kai losing ɗin wannan, to kai losing ɗin ƴan canjin ka har sai idan kai back up. Sai ka danna nan wajen show recovery phrase ɗin nan. Idan ka danna show recovery phrase ɗin nan, za ka ga shi wannan jerin warning ɗin guda uku. Abu na farko, suna sanar da kai cewa wannan recovery phrase ɗin shine ke a matsayin muhimmin makullin wallet ɗinka. Abu na biyu, suna sanar da kai cewa Trust Wallet ba za su taɓa tambayar ka akan cewa kai sharing ɗin recovery phrase ɗinka. Abu na uku ma, suna sanar da kai akan cewa idan har ka rasa recovery phrase ɗinka, to ko da su kamfanin Trust Wallet kansu ba za su iya dawo maka da kuɗaɗenka ba. To, idan kana son ka ga, idan duk da haka, duk da ka ji wannan, kana son ka ga wannan recovery phrase ɗin naka, sai ka I understand the risk, sai ka shiga continue ɗin nan. Kana shiga continue ɗin nan, za su nuna maka recovery phrase ɗin nan guda 12, kuma za ku gan su kamar haka. Ga su kamar haka. Abin da ya sa ba zan shiga ta wancan Trust Wallet ɗin ba, saboda akwai recovery phrase ɗina a kai. Yawwa, wannan shine dalili. To, duk wanda ya manta recovery phrase ɗinsa kuma yake so ya gano wannan recovery phrase ɗin, to wannan ita ce hanyar da zai bi don ya gano su. Su ne guda misali, wannan shine misalin su guda 12 kamar yadda kake gani.
A nan kowa nasa daban, nawa daban, naka daban, wancan ma nasa daban. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa da za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Darasin mu na gaba insha Allahu zai kasance akan forex trading ne. Mun gode.